Hausawa suka ce in ka ji gangami da labari, idan baka san gari ba kuma saurari daka. Ina mai farin cikin gabatar muku da sababbin kayayyakinmu na sirrin tsirrai. Kamar da yadda kuka sani, mun saba kawo muku kayayyaki masu kyau masu inganci. To wannan karama mun zo muku da sababbi domin inganta zamantakewar auratayya, gyaran tukunya da kuma gyaran gida baki ɗaya. Muna da turarurrukan wuta na gabasa da gabasa spray, muna da air freshener da sauran kayayyakin turarurruka na ƙamsasa jiki da ɗaki. A ɓangaren kayan gyara kuma, muna da maganin sanyin fata, akwai na sanyin ƙashi, akwai kuma na sanyin mara. Haka zalika ɓangaren mata masu aji, mata masu capacity, mata jigajigai, mun kawo muku wasu ingantattun kaya na sirrin mallake miji da sirrin kama miji a hannu da kankaro mutunci da ƙimarki a gurin miji. Akwai takalmin kaza, muna da matsin ɗan mannau wanda ake tsugunawa a hayaƙi, akwai kuma breast oil, akwai kuma breast powder wanda ake shan shi da madara domin gyaran ƙirji. Muna da zoy, ƙarshen daɗi kenan. Waɗannan sababbin kaya namu yanzu haka duk sun zama ready. Ga masu buƙata ku tuntuɓe mu a lambobinmu ko kuma ku tuntuɓi agent agent ɗinmu da suke garuruwa daban-daban domin samun waɗannan kaya. Na gode, ni ce taku abokiyar hira mai kamfanin Sirrin Tsirrai Herbs. Bismillahirrahmanirrahim. Abokiyar rayuwa kashi na uku.
Hamza, ka cuce ni, ka cuce ni, ka raba ni da matar da ta riƙe ni a matsayin ya, ka sa na butulcewa macen da suka riƙe ni da amana. Ta girgiza kai, da ɗaya ɓangaren ba laifinsa take gani ba, laifin zuciyarta ne da ta batta ta faɗa soyayya da mutumin da bai san darajar addininsa ba balle ita. Wani irin duka ta kai ƙirjinta, tana jin kamar a ce za ta iya ganin zuciyarta a fili ta yi mata duka. Dina cewar ba a gida take bai saka ta nutsu, ta sassauta kukan da bai gama fita ba, ta haɗe kanta da gwiwa. Ta ɗauki lokaci tana rarrashin kanta, sannan ta miƙe tsaye ta ɗauki fayil ɗin ba tare da ta ƙara taɓa komai ba, ta fice daga ofis ɗin. Ta rufe ƙofar da mukulli, ta nufi hanyar da za ta sada ta da elevator. Babu abin da take a cikin elevator ɗin sai tunanin yadda rayuwa ta yi da ita. Har ta isa first floor bata ankara ba sai da ƙofar ta rabe biyu. Ta fita ba tare da ta lura da mutanen da suka tsaya suna ƙoƙarin shiga elevator ba. Ɗaya daga cikin ya biyo bayan ta a sirrance, har sai da ta yi rabin gate ɗin da ke da tsayi sosai. "Excuse me, miss." Ta jiyo, sai ta yi arba da wani baƙin mutum a bayanta yana sanye da yellow T-shirt da black jeans. "Can I help you?" "Yes." Ya matsa kusa da ita. "Kin shigo neman wani abu ne? Ko kina ɗaya daga cikin team ɗin Race Rezo?" "No, na fara aiki a nan ne." "Yaushe?" "Yau." "A ina? Wani gurin ofis ɗinki yake?" "Fourth floor, hannun hagu, ofis na biyu." "Nice to meet you. I'm William. Ina fifth floor, ofis na huɗu." Ta miƙa masa hannunta kamar yadda ya miƙo nasa. "Emily." "Nice to meet you, Emily. Kin samu aboki yanzu." Da ya murmushi tana kallon sarƙar cross ɗin da ke wuyansa. Hakan sai ya sa ta ji daɗi ganin Kirista ne ɗan uwanta. "Har kin tashi ne?" "Eh." "Okay, bye." Da ya murmushi ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Shi kuma ya tsaya a gurin yana kallon yadda wandon jikinta ya ɗame ta yi mata kyau. Wow! Ya shafa kansa sannan ya juya ya ci gaba da tafiyarsa. Ta isa gida da wuri saboda ta samu abin hawa da wuri. Sai da ta sallame shi sannan ta kwankwasa ƙofar gate ɗin, mai gadi ya buɗe mata ta shiga tana amsa gaisuwarsa. Tura ƙofar falon ta ta shiga, sannan ta rufe, ta cire takalmin ƙafarta a falo sannan ta ƙarasa ciki. Ganin kwalbar giya a a tsakiyar center table ɗin da ke falon, ya karanta da ita ya bar gidan cikin ɓacin rai. Domin abu ne da ta sani idan ransa ya ɓaci giya yake sha. Da sauri ta jefar da jakarta da fayil ɗin hannunta ta nufi ɗakin da London yake. Ta buɗe, gabanta na faɗuwa. Ta duba ɗakin, har ban ɗaki baya ciki. Hakan ya sa hankalinta ya kwanta, domin shan abin maye ko drugs abu ne da ba ta son yana yi a gaban yaranta. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ta zaɓi raba gida da shi, ta zaɓi rayuwa ita kaɗai sai yaranta. Fitowa ta yi ta dawo falon ɗauke da kwalbar, ta shiga kicin, ta tsiyaye ragowar barasar da ke ciki, ta fasa kwalbar ta zuba a dustbin, sannan ta wanke hannunta ta fito. A gurin da ta jefar da jakarta ta zauna tana sauke ajiyar zuciya.
Tare da ɗaga kanta tana kallon rufin falon zuwa gurin da katuwar plasma take. Ta sani yanzu bata rasa komai ba sai kwanciyar hankali. Vito ya jiƙa ta da kuɗin da bata jin akwai wata mace mai tarin dukiya irinta. Ita kanta bata san adadin abin da ke account ɗinta ba, domin kowane sati sai ya saka mata kuɗi, ita da yaranta London da Fadima. Duk da kasancewar ƙaramar ‘yarsa Fadima ba ta san shi, amma bai taɓa kula hakan ba saboda yana matuƙar ƙaunar mahaifiyarta. A cikin gidan da take rayuwa, gida ne da ko wucewa kawai kai a gaban gate ɗin sai hankalinka ya tashi saboda kyawunsa. Shi kansa nasa gidan bai kai nata kyau ba. Ya zuba mata kayan more rayuwa daga sutura har abubuwan ado da ƙawata falo ko ɗaki. Ga manyan motoci da ya zuba mata a cikin gidan. Ga nanin da ya ɗauka mata mai kula da yaranta. Ya saka ‘yarta a makarantar kuɗi ta ‘ya'yan manya. London kuma da ya kasance autism, ya biya ana karantar da shi a gida. Bayan kuɗin da ya biya aka yi mata aiki, ya kai ta waje ta yi karatu. Amma duk da haka tana jin ta rasa wani abu a tare da ita. She felt something is missing inside her. Ji take bata cika ba har yanzu. Tana jin akwai abin da ta rasa, kuma bata san meye wannan abin ba. Sai dai ta san dalili ɗaya da saka ta take son tsayawa da kafafunta. Wannan sirri ne da ba za ta iya buɗe wa kowa shi ba. "Good afternoon, ma," cewar Chidinma bayan ta shigo falon. Emily ta kalle ta da irin fuska nan na wanda tunani bai gama sakinsa ba. "Chidinma, a gaban London V ya sha alcohol ɗazu?" "A'a, bayan na shiga ɗakin London ne na canza masa tufafi saboda za su fita tare." Ta sauke numfashi a hankali. "Ok, please, duk yadda za a yi karki bari yara na ga lokacin da Vito yake shan giya, balle har hannunsu ya kai gurin." "Ok ma, zan kiyaye. Ki shirya musu wani abu, ni zan yi bacci." Tana faɗar hakan ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta da fayil ɗin ta haura sama. Ta shiga ɗakinta ta ajiye jakar da fayil ɗin a kusa da gadonta, sannan ta kwanta. Tunani ya fara kawo mata ziyara kamun bacci ya gaba da ita. Aliyu. Ɗagowa ya a hankali ya kalli ƙofar ofis ɗin da aka turo. Mutumin ya ƙaraso gaban teburin cike da girmamawa, ya buɗe masa ɗaya daga cikin files ɗin da ke hannunsa. "Nan za ka saka hannu." Sai da Aliyu ya gama abin da yake a kwamfutarsa sannan ya kalli fayil ɗin ya saka hannu. "Ranka ya daɗe, cikin sabbin ma'aikatan da aka ɗauka har da Turawa?" Cewar mutumin da ke tsaye a gabansa. Shi dai bai ce komai ba har sai da ya gama saka hannunsa a duka files ɗin. "Na ganta za ta fita ɗazu." Aliyu ya sake dubansa ba don ya fahimci inda zancen nasa ya dosa ba. "Baka ga sabbin ma'aikatan namu ba?" "Ba ni nake da haƙƙin ganin su ba. Ban san su waye aka ɗauka ba." "Wata baturiya ce fara kyakkyawa, har ta fi ka haske, ga blue eyes." Aliyu ya yi ɗan jin alamar nazari, can kuma sai ya murmushin da ya ƙara masa kyau. "Ka ganta kenan?" "William, na ganta. And what?" "Tana da kyau. Ga fari, diya da aka yi wannan yarinya baturiya ce ko half caste. Na gode da ka ɗauke ta. And finally Kirista ce ‘yar uwata." "Ka gode wa Amal, aikinta ne, not mine. Ni ban san suwa aka ɗauka aiki ba ma." Ya aje zaren zancen a daidai lokacin da wayarsa ta yi ringing. Kallon wayar yana murmushi. "Shi yasa ake yaudara ku ko da yaushe. Kyawun kuke bi ba hali ba." Ya amsa kiran ya kara wayar a kunnensa a daidai lokacin da William yake faɗin, "Ka rantse da Allahnka na musulunci cewar ka taɓa ganin yarinya mai kyau kamar ta. Ni fa ruɗewar da ne na ma kasa riƙe kaina, sai da na yi mata magana." Da sauri Aliyu ya masa alama da hannu na yayi shiru, ya yi tafiyarsa. Da haka William ya tsuke bakinsa ya yi tafiyarsa. "Hello, ‘yar kyakkyawa ta." "Na'am, ya aikin?" "Alhamdulillah, ya cikin?" "Ban sani ba." Ya yi dariya, dama neman magana ya sa ya tambaye ta. "Me laifina da na tambaya?" "Ni dai ban sani ba, kawai dai na kira na faɗa maka Gogo ta kira ta ce Anti Sa'ada ta haihu." "Masha Allah, me muka samu?" "Iri na ce aka samu." "Ki ce irin ki mara jin magana ko?" Ya faɗi yana wani abu da ido kamar tana gabansa. "Ba za ka daina ba ko?" "Na daina, ‘yar shawalwalar yarinya, ‘yar dumurmur, ‘yar black beauty na kyakkyawa ta." Ta yi dariya. "Bye, sai ka dawo." "Ok mai ciki." Yana faɗa ya kashe wayar da sauri yana dariya, sannan ya ajiye waya ya mai da hankalinsa gurin aikinsa. Turhan. Ya ajiye mug ɗin tea ɗin da ke hannunsa. Yadda ka san yarinyar nan ta yi wa Ami magani. Haka ta juya min baya. Gaba ɗaya na kasa gane kan mahaifiyata. Manir da ke kallon sai ce, "Amma dai ka san abin da kai ma baka kyauta ba. Baka ji hakan ba kai?" "Na san ban kyauta ba, Munir, kuma na ji babu daɗi.
Ina kan jin babu daɗin ma a duk lokacin da na tuna ta. Amma yadda Ami ta hau ƙaramin abu ta maida shi babba, shi ke ɗaga min hankali, kuma yana bani mamaki. Iyaye sai haƙuri, kuma ka san Ami ta ɗora hope sosai a kanka game da yarinyar nan, sai kuma gashi ka bata kunya. Wa ya sani ma da a ce ita kake aure har yanzu, wataƙila da yanzu kun haihu. Gashi na wannan yarinyar da ka fifita a kanta har yanzu bata baka ɗa ko ‘ya ba. A take yanayin Turhan ya canza, duk kuwa da ya san gaskiya aminin nasa yake faɗa. Kuma samun ɗa ko ‘ya wani abu ne da yake fata kuma ya daɗe yana mafarki. Mace ba ta ba kanta haihuwa. Duk wanda kaga ya samu haihuwa, hukuncin Allah ne, ba yin kansa ba. Haka ne, sai dai kuma wataƙila yana cikin dalilin Amina yin fushi da kai. Kuma yarinyar nan fa a bar tausayi ce. Na sani, amma Munir, ana samun saɓani sosai akan abubuwa. Kuma sai ka samu iyaye sun yafe sun duba ɗansu. Amma ni Ami ta kawar da idanta a kaina gaba ɗaya. Munir ya sauke ajiyar zuciya. Yanzu ka aje duk wani hange-hange da tunanin banza. Ta ina za mu fara? Neman ta. Zan shirya duk abin da zan yi a yau. Gobe zan sauka a Legas, zan fara neman ta. Wani tabbaci kake da shi cewar tana Legas? A can aka haife ta, a can ta taso, kuma bata san kowa a nan arewa ba. Kamin ta bar nan, Ami ta ce ta ganta a coci. Ba na tunanin za ta iya zama a garin nan ma gaba ɗaya. Idan har za ta zaɓi zama a cikin Kirista ‘yan uwanta, ba ta da wani gida da ya wuce Legas. Matsalar kawai a Legas ɗin ban san wani gida take ba. Shi ne matsalar. Kuma Ami bata faɗa maka wani gidan marayu ta zauna ba? Bata faɗa mun ba, amma dai zan yi bincike har na gane. Baka san kowa a Legas ba, neman ta ba zai maka sauƙi ba. A gaskiya Ami ta ɗauki abin nan da zafi. Turhan ya busar da iskar bakinsa. Zan tuntuɓi Aliyu. Ya yi zaman Legas kafin ya koma Port Harcourt. Maybe zai iya haɗa da wani da zai iya taimaka min mu yi neman tare. Oh, na manta da shi wallahi. Ka yi masa magana mu ji, ba zai rasa wanda zai taimaka maka gurin neman ta ba. Ni kuma zan yi ta lallaɓa Ammi a nan, ko za mu samu wani abu daga gurinta. Turhan ya sake ɗaukar mug ɗin ya sha tea ɗin. Ta yafe min, kawai dai ita wai yadda muke a da ne, ta ƙi ta dawo min a haka. Irin wannan ai sai ya sa ka ji ka tsani yarinyar, ko da yake. Munir ya shiru ba tare da ya ƙarasa ba. Turhan ma bai sake cewa komai ba, ya mai da dubansa wani gurin sai tunani yake. Emily. Jin an taɓa fuskar ta yasa ta buɗe blue eyes ɗinta a hankali tana kallon Vito wanda ke zaune a gefen gadon kusa da ita. Tashi ta yi zaune tana kallonsa. Kallon da yake shi ma irin kallon na mai cike da ƙauna. Sai dai girman kai da ji da isa ya hana shi sakin fuskarsa, balle har ta ga murmushinsa. Ina London? Yana ɗakinsa. Me yasa baki fita da mota ba? Ba na son kowa ya san wani abu a kaina. Na faɗa maka wata sabuwar rayuwa nake sanyi. Ta yaye blanket ɗin da ke jikinta ta matsa, ta saka kan gadon ta ɗaya gefen. Sai ya hanzarin riƙo ta ya juyo da ita da ƙarfi. Fita da mota zai hana wani abu daga cikin canjin rayuwa da kike so ne, Emily? Me kike shirya? Me kake tunanin ina shirya? Na sha faɗa maka ina son na rayuwa kamar kowa. Ina son rayuwata ta zama daidai. Dole ne sai na shiga mota? Ba na ra'ayin haka. Me yasa kake tilasta ni yin abubuwan da ba na ra'ayi? Why? Ya matsa kusa da ita sosai yana kallon cikin idanta. Saboda ni kaɗai na isa na tilasta ki. Kuma idan tunaninki ko shirinki na rabuwa da ni ne, to kina shirya kanki wani rami ne na halaka. Domin ban gane duk wani abu da kike ba. Me ya ban aje miki ba? Amma tunaninki yana wani gurin daban. Ke tawa ce har abada, ba za ki iya guje min ba. Ki saka wannan a ranki. You are forever mine. Ta fara ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya mata, amma ta kasa. You are hurting me. Ta yi magana cikin yanayin da ke nuna tana dab da fashewa da kuka. Mami! Jin murya Fadima ya sa ya saurin sakin hannunta, domin ko kaɗan baya cin zarafinta a gaban yaranta, ko da kuwa mai tai masa. Emily ta nufi ƙofar da sauri tana buɗewa. Murmushin dole ya ci ƙarfinta a yayin da take kallon Fadima da ke ƙoƙarin sauke school bag ɗinta. My baby, kin dawo? Ta ƙarasa kusa da ita ta riƙe mata jakar. Vito ya fito daga ɗakin ya ƙarasa kusa da su. Lisa, ya kai hannunsa zai shafa kanta. Haka yake kiranta, saboda ya tsani sunan da Emily ta saka mata na musulmai. Sai ta kauce daga taɓa kanta da zai yi tana haɗe rai. I'm not Lisa, I'm Fatima. Hakan kuma bai hana shi yin guntun murmushi ba. Domin idan da sabo ya saba da halin ‘yar Emily na nuna masa ƙiyayya a fili. Wani sa'in har takan faɗa masa ba ta son shi, duk da irin hidimar da yake da su. Ta kauce daga gurin gaba ɗaya ta nufi ɗakin ɗan uwanta. Daga Emily har Vito suka bi ta da kallo.
I don't know why. Lisa hate me so much. Yarinya ce, za ta daina nan gaba. Emily ta amsa masa tana ƙoƙarin kare ‘yarta. Ta san shi ma bai cancanci irin wannan ƙiyayya daga gurin ‘yar tata ba. Na ƙagu ki haifo min bebin da za ta kira ni da babanta. Ya faɗa yana kallonta tare da karantar reaction ɗinta. Amma na gaya maka na riga na gama haihuwa. Nope, baki gama ba, sai kin haifo nawa. Kallonsa kawai ta ɗauke kai ta nufi hanyar kicin. Shi kuma ya bi ta da ido har sai da ta shige, sannan ya juya ya fice wasa. Ragowar kek ɗin da ke firij ta ɗumama musu, ta ɗumama madara a microwave, sannan ta zuba a plate biyu kowa da cups ɗinsa, sannan ta fito kai tsaye ta nufi ɗakin London. Ta shiga da murmushinta sai ta same shi zaune, naninsa na karanta masa story book. Gefen gadon ta aje masa cup ɗin da kek, sannan ta shafa kansa ta sumbace shi. How are you, my love? Murmushi kawai ya mata, dama bai cika magana ba, sai idan ta ɗauro. Emily ta kalli naninsa Chidinma. Ina Fatima? Ta shigo, amma gani na a ɗakin ya saka ta fita, ina tunanin tana ɗakinta. Ok. Ficewa ta daga ɗakin ta tura ƙofar ɗakin Fatima, sai ta ji ta a rufe. Kwaf ɗin da plate ɗin kek ɗin ta haɗe guri ɗaya, sannan ta ƙwanƙwasa da ɗaya hannunta. Baby, buɗe ƙofar mana. I won't. Na kawo miki kek da madara ne. Ba na so. Na faɗa miki babu kyau bacci da fushi. Me yasa kike da kafiya ne? Ki faɗa Vito ya daina zuwa nan. I hate him. Emily ta daki ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ki buɗe ƙofar nan, Fatima. An kan na sake jin kin faɗi wata kalma mara daɗi akan V. Idan ba haka ba zan ɓata miki rai. Ba zan buɗe ba. Fatima ta amsa mata a tsawace, kai ka ce Fatima ce uwa, Emily ya. Rintsa ido tai tana mai da numfashi a hankali. Sanin halin yarta da kafiya da rashin kunya ya sa bata ƙara ɓata koda sakan a gurin ba. Ta juya ta sauka ƙasa. Tana saukowa ƙwaƙwalwarta ta tana mata da wasu kalamai na baƙin littafin da zuciyarta ta aje. Ka yi haƙuri kar ka rabu da ni. Ban san kowa a nan ba. Ba ni da kowa a nan. Ina riƙe da ƙafarsa nake faɗin haka, sai ya fusge ƙafarsa ya matsa baya. Ina da kafiya akan abin da nake so da kuma wanda bana so. Kar ki sake nuna kin san ni. A kan center table ta aje kek da madara cikin ɓacin rai. Ta zauna a kujera zuciya tana yi mata babu daɗi. Ina da mata, ina da iyali. Kin zo ne kawai ki ruguza rayuwa ta Aisha. Jefi jefi ƙanana da kuma manyan abubuwan da suka faru a rayuwarta suke dawo mata a duk lokacin da ta zauna ita kaɗai ko kuma ranta ya ɓaci. A fusace ta miƙe tsaye, ta ture madarar da kek ɗin har sai da suka zube ƙasa. Dama idan biki kafiya ba ai ke ba ‘yarsa ba ce. Ta ƙarasa da ƙarfi sosai kamar mai shirin yin duka, sai haki take. Windon falon ta nufa da labulen suke a buɗe. Ta tsaya sai ta hango sarkin nata zaune, yana kishingiɗa a cikin motarsa. Gilashin mota yana ƙasa gaba ɗaya. Yana kallon windows ɗin da take tsaye. Rufe labulen ta nufi ƙofar falon ta buɗe ta fita. Hango fitowar ta ya sa shi fitowa daga cikin motar yana jiran isowarta. Ta tsaya a gabansa, hasken ƙwayayen da ke cike a gidan suna haska fatarta mai tsananin fari. Akwai abin da kake buƙata ne? Ta ido ya amsa tambayarta, a sa'ilin da bakinsa ya nauyin furta mata kalamansa. You, ya furta bayan ya ƙwaci kansa. Babu ɓata lokaci ta rungume shi, ta limshe idonta da ke kwance da ruwan hawaye. Da a ce tana da wani abu da za ta aikata ta biya V, da tuni ta aikata. Domin shi ne mutumin da ya mai da ita yadda take a yanzu. Shi ne mutumin da bai nuna mata kyama ba. Ko da yake shi ɗin Kirista ne ɗan uwanta, da musulmi ne babu tantama da yanzu ya rabu da ita ko ya ci amanarta. Amma shi yana nan tare da ita, duk kuwa da irin kyamar da yarta take nuna masa. A hankali ya zagaye bayanta da hannayensa ya rungume ta comfortably. Idansa a sama yana kallon windon da Fatima ta rufe cike da ɓacin rai, domin ya tsani duk wani abu da zai ɓata Emily rai idan aka cire shi kansa. A iyakar gidan ya san babu mai mata rashin kunya da rashin magana da ƙoƙarin ɓata mata rai ko kuma tana mata da rayuwar da ta jefar sai Fatima. Domin London ba shi da lafiya, baya damun rayuwar kowa sai idan ciwonsa ya tashi. Ta ɗago daga jikinsa a hankali ba tare da ta kalle shi ba, sai ya kai hannunsa ya riƙe leɓanta pink ya ɗan ɗago ta kaɗan. Ƙarfe nawa za ki tafi aiki gobe? 6:30 na safe. Ya sake kallonta da kyau yana matsa kusa da ita. Wani irin aiki ne ake tafiya ƙarfe 6:30 na safe? Haka matar ta faɗa min. Ƙarfe 7 ta yi min a can. Ta amsa har lokacin bata kalle shi ba. Ya kankance ido kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya kai hannunsa yana shafa gefen fuskarta.
Shiga ki kwanta, ki samu bacci da wuri. Ta kalle shi kaɗan. Good night. I love you. Ya furta ba tare da jiran ta mayar masa ba, domin bai taɓa furta yana ƙaunata ta amsa ba. Tun farkon haɗuwarsa har zuwa yanzu da take ƙoƙarin samun kanta. Ya mata uzuri domin ya nutsa a labarinta. Ya yi rayuwa da ita, ya san zahiri da baɗininta. Yana iya jin yadda abin yake tsikararta duk kuwa da kasancewar bai wanzu a cikin wancan rayuwar tata ba. Sai dai a yanzu ya jiƙu da ƙaunarta, santa na hana shi ganin abubuwa da yawa na laifi a kanta. Tana tafiya rungume da hannayenta ta shiga falon, ta rufe, sannan ta shiga wani ɓangare na falon ta ɗauko mofa, ta gyara gurin. A falon ta zauna na tsawon lokaci, ba kallo take ba, ba tunani take ba, ba bacci take ba. Wani yanayi take ji wanda rabinsa babu baƙin ciki kuma babu kishiyarsa. Wani yanayi take ji na daban. Motsin saukowar Chidinma ya sa ta juya tana kallon stairs ɗin har nanin ta sauko. London ya yi bacci, Fatima kuma ɗakinta a rufe yake. Na murɗa ba ta buɗe ba. Wataƙila ita ma ta yi baccin ne. Nanin ta faɗa cike da ladabi. Emily ta ɗago daga kishin gidan da take a jikin kujera tana ci gaba da kallon Chidinma. Kina ƙoƙari da yarana, musamman Fatima. Halayenta ba masu kyau ba ne, na sani. Amma ina fatan za ta sauya nan gaba. Chidinma ta yi murmushi tana jin daɗin yadda Emily ke ƙarfafa mata gwiwa tana appreciating ɗin duk wani abu da take yi wa yaran. Za ta canza, ranki ya daɗe. A yanzu tana da ƙuruciya ne. She is just 6. Emily ta ɗaga gira. I hope so. Good night, Chidinma. Good night, ma. Ta amsa mata da kai, sannan ta fice daga ƙaton falon. Emily ta miƙe tsaye ta rufe ƙofar falon, sannan ta kashe komai na kallo da kuma na'urar sanyaya falo ta haura sama. Ɗakinta ta shiga, ta ɗauki wani makulli ta nufi ɗakin Fatima, ta saka makullin ta buɗe ɗakin. Ta tura ta shiga, sai ta same ta kwance a ƙasa ta rungume teddy ɗinta. Sanin yadda sikila ce sa ta fara kashe esin ɗakin da ke kunne, don akwai sanyi a garin. Ƙaramin abu ne ta tashi da ciwo washe gari.
Allah sarki Emily. Wato kaf duniyar nan ko babu abin da ya fi reno da tarbiyyar 'ya'ya wahala. Kuma gashi sai aka barta ita kaɗai. Ba iyayen yaran maza, sai ita ke ta ɗawainiya tana wahala. Banda ciwon da aka dasa mata a zuciya na ƙiyayyar musulunci da take da shi. Kai, muna da aiki fa. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.